Forward! Ever! Forward! Ever! Backward! Never! Teachers are great! No controversy.
Wannan shine take da kuma waƙa na tada tsimi da malamai suka saba gudanarwa a kowane ranar 5 ga watan Oktoba na kowace shekara, domin kuwa rana ce da aka keɓe a faɗin duniya na tunawa da bajinta da kuma wato gudunmawa da malamai suke bayarwa a faɗin duniya. Na rana ce da hukumar kula da ilimi, kimiyya da kuma al'adu na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fi sani da UNESCO ta tsaida ranar 5 ga watan Oktoba na kowace shekara domin tunawa da gudunmawa da malamai suke badawa. A sassan duniya ana gabatar da wannan bukukuwa a daidai wannan lokaci. A nan jihar Borno ma, nan birnin Maiduguri, malamai ba a ba su a baya ba wajen tunawa da wannan rana da kuma gudanar da taro. Sai dai ba kamar yadda aka saba a shekarun baya, wannan ƙungiya ta saba tana gabatar da gangami, fareti da sauran abubuwa masu yawan gaske a daidai wannan rana. Sai da wannan karan malaman sun taru ne a babban sakatariya na ita wato cibiyar kulawa da malamai ta jihar Borno da ke unguwar Madaganari domin gabatar da wannan rana nasu, inda mata da maza na malamai suka taru domin yin bayanai da kuma gabatar da korafe-korafe da dukkanin wasu abubuwa da suka danganci malamai a cikin jihar ta Borno. Taken wannan shekara shine "Malamai su ne zuciya ta ilimi." Comrade Jibrin Muhammad shine shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT reshen jihar Borno. Ko me zai ce dangane da wannan rana?
To, sunana Comrade Jibrin Muhammad. Ni ne shugaban malamai na Borno State. To, biki an yi shi, ko da yake da muna yin biki fiye da haka. Amma yau din mun taƙaice shi zuwa wannan dan wayansu dalilai da muke da shi. Dalilai kuma, kamar da na gama, a wannan matsayin namu na rashin lahiya a ƙasa, ba za mu so malamanmu su bar local government nasu wadda yake kilomita 200 300 su ce sun shigo hanya su zo don wannan ba. Don haka muka dan musu afuwa, muka yi amfani da malaman da muke da su a nan, muka yi wannan biki namu yadda ka gani. Eh to, tantance malamai an yi shi, kuma wa'yansu daga cikinsu ba su samu nasara ba. To, wadda suka samu nasara dai suna kan aikinsu, wadda ba su samu ba din kuma yanzu haka mun tsaya muna roƙon gwamnati ta yi musu afuwa, a ga cewa su ma dai an ɗan tallafa musu, wadda iliminsa bai isa ba a ɗan ba shi daman da zai je ƙara. Eh to, mun zamuna da shi kuma mun mar bayani duk matsalolin da malamanmu suke ciki, kuma ya yi mana alkawari zai duba cikin wannan lamarin, duk abin da muka ga za a iya a jara, za a jara. So sakona dai, malamai dai su yi haƙuri, su yi haƙuri kuma su riƙe aikinsu, su ci gaba da zama a wajen aikinsu. Duk abin da dai wahalar da ya zo da ƙarshensa, wata rana za a yi murmushi. Da haka ina roƙansa su yi haƙuri, kuma muna tsaye muga cewa dai duk matsalolin da suke ciki din an zo an shawo kansu ba da jimawa ba.
Su ma malamai ba a ba su a baya ba domin sun furta yanayin yadda wannan rana ya zo musu.
Yau ranar ta malamai wanda aka saba kullum 5 ga watan Oktoba ko na kowane shekara yana zaman ranar malamai, ranar malamai na duniya. To, a nan a Borno mun yi shi dai a gwargwadon a branch kawai muka yi, ba mu yi taro yadda ya kamata na da ba, saboda wayansu dalilai da muke facing a jiha
din. Daga Dambuwa, NUT Dambuwa, Dambuwa branch. Eh to, a cikin duk wahala sai mu ce alhamdulillah, za mu ce muna farin ciki da zuwan wannan rana, amma ba za mu ce a Borno ba, saboda malamin mu da yawa wanda ba su samu salarinsu ba, ya kai yanzu ya kai wata 9. A yi verify nasu, a ba su, a san matsayin da suke ciki. Wayansu masu iyalai ne, wayansu masu wannan ne a cikin wannan insurgency din, still ba su samu ba, su suna cikin matsala. Salarin bai kai ya kawo ba, amma still yanzu ya kai wata 9 malamin mu ba su samu.
Murna da wannan rana saboda rana ne na malamin makaranta, wanda malami shine ginshikin rayuwa, shine mabuɗin ilimin duniya baki ɗaya. Don duk malami wanda ya koyar da mutum, ko da tashi ka zauna ne ma, ya koyar da shi. So wannan rana ne na murna.
Rana ne wanda gaskiya muna da farin ciki, amma ba sosai ba, saboda abin da ya sa Akwai malamanmu a ƙasa wayanda gaskiya har yanzu suna da ɗan matsala. To gaskiya a matsayin mu shugabannin malamai, gaskiya bara mu ce muna murna sosai. Kaga gaskiya sun juma, mutane ne wanda suna da iyali, suna da yara. To yau ana neman kusan wata 7 ko 8, mutum kaga haka yana zaune ba albashi ba kome, kasan akwai matsala da rayuwa. Yawwa, muna roƙon gwamnati ya duba cikin wannan al'amari da idon rahama. Yawwa.
Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Mustapha, labaran Rahama, Maiduguri, jihar Borno.